والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau wannan Asabar 13 ga watan Disamba shekara ta 2014, wanda ya daidai da 21 ga watan Safar shekara ta 1436 na hijira. Kowa yanzu yana ji? Eh? To, saboda makon da ya gabata mutane sun ce ba sa ji sosai, amma yanzu kowa yana ji. To, na masu wayoyi su sa ta a silent saboda suna kawo ɗaukar hankali. To, kamar yadda aka faɗa cewa za a dinga magana game da abin da ya shafi masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam lokaci-lokaci. Masallacin Annabi akwai wani wuri da ake ci da shi wajen zaman mutanen Suffa. Suffa wasu sukan ce sufaye, sufaye daban, suffa, ashabu suffa ko ahlu suffa. Har yanzu idan ka shiga masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan ka taho kamar zaka taho rauda, daga hannunka na hagu za ga wani ɗan gini ɗan dandamali a hannunka na hagu a jikin ɗakin inda kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. To can ƙarshen sa dungun za ga wani ɗan gini ɗan dandamali ne haka, an sa masa wasu ƴan ƙarafuna a gefe sai inda mata suke shigo, amma dandamali ne haka buɗaɗɗe kamar wajen shan shayi na masu sukuni a gidajensu. Ɗan dandamali ne haka, amma za ga an sa masa wata ƴan rela haka da ƙarfin haka. To wannan shine inda ashabu suffa suke. To amma wajen ya fi haka girma, amma an takure shi don ya zama cewa ya bayar da abin nan, duk da wasu na ganin girmansa kenan. To waɗannan mutane da ake ce su ashabu suffa su ne mutanen da suke yin hijira daga garuruwansu zuwa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kuma babu gidan da za a ajiye su saboda gidajen mutane ya cika, babu wajen kwana. To da suke kwana a masallaci, su sai aka kewaye musu wannan wuri shine wajen kwanan su. Da wahala su gaza mutum 300, amma yawan su baya wuce mutum 600. Idan sun yi yawa ba za ka wuce mutum ba a wuce 600, amma ba sa gaza 300 a mafi yawan lokaci. Wasu lokuta kuma akan ɗebe su a kai su gidajen mutane da suke da sukuni, su ba su gidaje ko su ba su matansu su aura ko su ba su 'ya'yansu su aura da shauransu. To waɗannan mutane wasu lokuta akan waye gari babu abincin da za su ci. Annabi yakan ci da sahabbai wanda yake da abincin mutum ɗaya a gidansa ya ɗauki mutum biyu ko uku, abincin mutum ɗaya zai ishi mutum biyu ko uku, abincin mutum uku zai ishi mutum kaza, abincin mutum kaza zai ishi mutum kaza. Da haka a ɗiba. In annabi ya fahimci suna cikin matsi, to wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yake da abincin mutum ɗaya ya ɗauki mutum ɗaya ko mutum biyu, kowa ya dinga ɗauka. Abubakar ɗauki mutum 10, amma bai samu damar ya raka su gidansa su ci abinci ba. Da haka ɗansa ya ce tafi da su ka kai su gida a ba su abinci su ci. Galibi an fi yin haka idan baƙi suka shigo. Misali a cikin ashabu suka, idan wasu baƙi suka yi hijira suka zo, kuma ya zama na cewa baƙi ne, to sai a kai su wani gida da za su zama abinci su ci kafin su shiga cikin ragowar mutane. To a wannan lokaci ne sun Abubakar ya tura nasa gida mutum 10 wanda bai kara su gida da wuri ba. Su kuma da aka zo tun da baƙi ne suka ce ba za su abinci ba sai Abubakar ya dawo. Aka ce ai ba zai dawo da wuri ba saboda yana wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. To suka ki cin abinci. Ya zo na ga Annabi, al'ada Annabi sallallahu alaihi wasallam ba kullum ba, a wasu lokutan idan aka yi sallar isha suka zauna su biyu, kajirin wanda aka ce kashe wayannan ta sai manta. To za ka ba mai laifi nan gaba kada wani wani tsaki, tunda ba ikonsa ba ne.
To Annabi al'ada idan ya sallar isha yakan koma kamar ƙarshen masallaci can kusurwar can ko wannan kusurwar, wani lokaci wannan kusurwar, wani lokaci wannan kusurwar, ko kuma gindin wata fula su zauna su biyu da Abubakar su ta magana kan abin da ya shafi al'ummar musulmi da abin da ya shafi waɗansu abubuwa ne da kullum. Wasu lokuta kuma ya ji shi gida su zauna a cikin gida su yi. To zaka wani lokaci ya ɗau lokaci bai zo ba, har kimanin wajen 9 zaka ce na dare ko 10 na dare, ya danganta da lokacin sanyi ne 9 na dare, lokacin zafi ne kace wajen ƙarfe 10 na dare, mutane ma sun gaji sun yi bacci. Abubakar ya zo gida ya ce ba ki ba su abinci ba, ta ce ba ni ki ba su abinci ba, sun ce ba za su ci abinci ba sai ka zo. To shi kuma bai tsaya ya fahimci abin da ake bai fusata, ya ce wallahi shi ba zai ci abincin gidan ba da ake cin abinci. To su kuma baki aka kai musu abinci, sai ku haƙuri ku ci abinci ya riga ya sanyi domin gashi. Suka karɓa abinci suka ce ba su ba sai da shi. Shi ya riga ya rantsi ba zai ci abinci ba. Suka ci abinci suka kawo Abubakar, suna cin abinci na karuwa ta ƙasa. Sai zama da kawun ba su ci ba. Aka kawo Abubakar ya ajiye abinci da safe ya kai wa Annabi cewa abinci gashi ana ci amma kuma an ci gashi kuma kan ba ci ba. Sai wannan albarka ce daga Abubakar Allah ya kawo ta. Da aka raba sahabbai abinci suka ci. To haka suke rayuwa lokaci lokaci. Har ma kamar da Abu Hurairah yake cewa taran su 300 Abubakar ya fito daga masallaci, Abu Hurairah ya ce da Sayyidina Abubakar ko za ka gaya mun bayani kan aya kaza. Nufinsa Abubakar ya ja shi gida ya ci abinci, shi kuma bai gane yunwa yake ji ba, sai ɗauka kawai so yake masa bayani kan aya. Da aka yi masa bayani kan aya ya tafi sa. Umar ya zo ya ce wata aya ta Qur'ani ce nake so ka taimake ni wadda ka sani ta kare mun sharhi akan ta. Shi ma ya masa bayani tafiyarsa. Yace ba su gane halin da nake ciki na yunwa nake ji, so nake wani kai ni gidan san ci abinci. Domin ka san sahabbai ba sa roƙon wani i ba su abinci. Sai dai ka ji mutum ya ce ya rabo na fada abincin da jin tun safe. Ya ishe ka, kai ka san me yake ne. Shi yasa malamai ma suka ce makaruhi ne ka ce yunwa nake ji ban abinci. A kamata yi ka ce da ɗan uwanka musulmi. Makaruhi ne musulmi ya roƙi musulmi cewa ce makamin ina jin yunwa. Makaruhi ne. Abin da ake nema da shi shine ce ani rabon da riƙe naira ɗaya a tun farkon watan nan, ko kuma rabon da ci abinci tun jiya ko tun safe, ko anya ko zan iya karin kumallo gobe kuwa. Su waɗannan haka su sahabbai suke yi. To da ka bai ga Abubakar yana jin yunwa ba, bai kuma gaya masa kaza, shi ya ce ka gaya min aya. Fa Annabi yana fitowa daga masallaci sai ga Abu Hurairah yana duban sai ya murmushi. Shi ya gane yunwa yake ji, ya ce zo mu tafi. Suna zuwa gida an kawo nono kamar ka ce ƙwarya guda. Yace da Abu Hurairah kirawo mutanen Sufa su 300. Nono ƙwarya guda da mutum 300. Ba ƙwarya irin wannan ƙaton ƙwarya ba, ya kakan ya ƙaramin nan da ake ɗora kan kata. Yace ni dai da ba dan Annabi ne ce je ba da ba zan je ba, tunda ni ma yin wannan nake ji, kamata yi a bani nonon nan sha in koshi tukunna, amma yaushe za kira mutum 300 su zo su sha wannan nono? Yace na kirawo su, suka zo su 300. Annabi ya dube ni ya murmushi, ce sai ka ba kowa ya sha. Yace na san kawai kan ba za ka ba kafin a zo kai na kare, tunda wani jiji ba mutane ruwa su sha shine na ƙarshe, ba mai rabon goron alawa ba ne na aure ina zuwa ina da haka. Sai da kowa ya gama sha, kowa in ya sha sai Annabi ya ce ƙara ƙara dai sha, ka ƙara dai, ka ƙara dai, sai mutum ya ƙoshi sannan ya zo kawo ce kowa ya sha. Annabi ya ce to yanzu rani da kai, to fara sha kai. Ya sha yake ƙara yake sai da ciki na kamar zai fashe. Sannan Annabi shi kuma ya sha. Kaga wannan kamala irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan mutane uku sun sha, shi ma yana jin yunwa, kuma yana Abu Hurairah cewar haka ya kamata. Abu Hurairah ya ce mutane 300 nan da na ba su nonon nan suka sha, Waɗanda suka rasa abin da za su banda wannan, ba wanda bai zama gwamna ba, ba wanda bai zama wani, ko ba wanda ya zama talaka, ba wanda bai zama mawadaci ba. Da haka mutum yana cikin wahala sai ya ganin ba ta karewa, amma in ya koma ga Allah ya riƙe Allah sai ta zama labari. Amma idan kai wa Allah dabara ya sani, in kai masa wayo ya sani. Za ka riƙe Allah shi ke. Kaga gashi kowanne ɗaya daga cikin su wannan talaucin da kangin da suke ciki ba wanda bai zama gwamna ba. Hatta shi kansa Abu Hurairah sai da ya zama gwamna, ya zo ya kuɗi domin an bashi albashinsa yana kasa gida uku, kashi ɗaya ya kasuwanci, kashi ɗaya kuma da shi da iyalinsa da kuma talakawa. Har ma da ya dawo daga gwamna ma ya zo yin gina katon gida lafiyayye. Umar bin Khattab ya shige ya gana gini, kullum ya shige ga wani ta gini, ta wannan gidan nawa ye? Aka ce na Abu Hurairah ce na san naira ba ta iya shiga aljihu ba ta fita waje ba. An fahimta. Da ka in kana cikin talauci ko kana cikin kangi, ka yi haƙuri, sai ga wata Allah ya kawo maka baka sani ba. Amma ka koma cikin masallaci ka tare ni baka komai, to ba dole ne ka samu kuɗi ba wannan. A zai ka tare a masallaci baka zo ko ina, azhar, la'asar, magariba, isha, asuba kana ta zikiri, ka ce kuma zaka kuɗi. Sai dai Allah ya kawo wani mai zakka ya kawo ma. Su ma sahabban akan samu masu rataye dabino, mutum ya sa sanda sai bugu, har mana ba kai ma suna ganin yaushe za su ba waɗannan musulmin dabinon su ne ke su ɗauko tsoho mara ke su sa. Allah ya ce wala tayammamu khabitha minhu tunfiqu. To za mu tashi inda Imam al-Bukhari ce babu babi ar-rajulu mutum yuhibbu qauman, ya zama yana son waɗansu mutanen kirki, annabawa, salihai, shahidai da ragowarsu da siddiƙai. Wannan ma yalhaqu bihim, amma bai kai ya haɗu da su ba, ko dai sun riga sun mutu, kamar mu da annabawa yanzu, kamar mu da sahabbai ko tabi'ai, sun riga sun mutu, mu gan su mu san su ba zaka, amma muna burin haɗuwa da su. Ko kuma a wannan ma yalhaqu bihim, bai iya yin aiki mai kirki na gari da zai iya zama kamar su ba. Idan mun ya zama yana da aiki na gari kamar su, ai zance kuma ya ƙare. Dama yana burin ya zama kamar su ne saboda yana ganin ba zai iya yin yadda suke ba, ba shi da ilimin su, ba shi da nagartar su, ba shi da ayyukan kirki kamar nan. To mutumin da ya zama yana son mutanen kirki amma kuma bai kayyarce su ba a wajen aiki, aikinsa bai kayyarce su ba a wajen ilimi da sanin Allah, bai kayyarce su ba, ko kuma bai zamani da su ba. Shine Imam Shafi yake cewa uhibbu salihina wa lastu minhum la'alli an anala bihim shafa'a wa akrahu man bida'atuhu al-ma'asi wa in kunna sawa'an fi sana'a. Imam Shafi yake cewa ina son mutanen kirki amma ban kai zama cikin su ba, ba da son wanda barna ta riga ta masa katutu ko da dai aikin mu ɗaya. An fahimta. To حدثنا عبد الله بن مسلمة قال حدثنا سليمان بن مغيرة عن حميد بن هلال عن عبد الله بن الصامت عن أبي ذر رضي الله عنه قلت نتي يا رسول الله الرجل يحب القوم، mutum ne yake son waɗansu mutane, misali kamar shi Abu Zar yanda yake son Annabi sallallahu alaihi wasallam, yanda yake son manyan sahabbai Abubakar, Umar, Usman, Ali da logo manyan sahabbai. An fahimta, wanda yake sha'awar su. Wala yastati'u an yalhaqa bi amalihim, amma ba zai iya yin aiki irin nasu ba. Kala annabi ya ce anta ya Abazar ma'a man ahabba, kai Abu Zar ka kake so. Da haka wannan daraja ce babba. Qultu nace inni uhibbu Allah wa rasulahu, to ni ya rasulullahi ina son Allah da manzansa. Qala annabi ya ce anta ma'a man ahabbta, kai kana tare da wanda kake so ya Abazar. Da haka san mutanen kirki daraja ne, alheri ne, albarka ne. Ka so mutanen kirki, kai burin ka zama tare da su, kai burin ka shiga cikin su, kai burin ka yi rayuwa irin tasu, Kai burin komai da ya kamata da su, ka zama cewa kullum tunaninka babba abin da yake sawa mutane rayuwa ne kyau take musu tsada da wahala, sha'awa take. Amma yanzu madauki Fele, wanda ko da mutum bai san shi ba lokacin da yake tashi yana jin labarinsa, amma kaga Fele dan bol ne, amma tun yana ƙarami yake son bol din, yake nacewa akan bol din. In za shi primary, in ya je makaranta, in ya taso daga makaranta, amma sai gashi ya zama wani abu a duniya. Har ma kwanan nan ma an kai shi asibiti, duk duniya sai da aka gaya mata cewa Fele ma ya rashin lafiya. To kaga wannan saboda kishin. To haka kowanne mutum da a ce zai ɗauka a ransa yana son ya zama mutumin kirki, kuma ya dinga tilasta wa kansa, sa wa kansa san shi nake zama mutumin kirki, so sai na zama mutane, sai na yi shiga cikin rayuwar mutanen kirki, ya zama tunaninsa kenan, dole ya zama mutumin kirki, dole. Kamar yadda waɗannan, kamar ɗan jarida wanda yake sha'awar ya zama ɗan jarida yana yaro, wannan nacin da yake son ya zama ɗan jarida a tunaninsa sai ya zama ɗan jarida ya girma. Ko yana son ya zama ɗan wasan kwaikwayo, wannan nacin da yake. To waɗannan duk al'amuran duniya ne, bare aiki na lahira. Haka in dai ka sawa kanka zuciyarka ka gaya mata ta gamsu, dama abin da ake nema ka gaya kanka ka gamsu cewa ni fa so nake na zo mutumin kirki kawai. To in dai ka gamsar da kanka a haka, za ka iya zama mutumin kirki. Mai nan ba gamsar da kanka ba, za ka iya zama mutumin kirki ba, kake da sha'awa. An fahimta? To amma kuma san mutanen kirki alheri. حدثنا مسلم بن إبراهيم قال حدثنا هشام قال حدثنا قتادة عن أنس رضي الله عنه أنس يتي أن رجلا ونمتم سأل النبي صلى الله عليه وسلم يا تنبي النبي أبن بن شعوة wannan mutumin ƙauye, annabi yana huɗu ba ranar juma'a, mutumin nan ya shigo cikin masallaci, annabi na huɗu ba, ya zo ce ya rasu ne kuwa bai ya ce ya rasulullahi yaushe ne tashin alkiyama? Ana huɗu ba, sahabbai suke masa shu kai shu, yayi watsi da su, ya ce yaushe ne tashin alkiyama? A faɗa ta biyu ko ta uku. Kaga annabi na huɗu ba, amma annabi iya haƙura ya saurare shi. Ba wace nace mutum ya je yayi wa liman ganganci ya saurare shi irin wannan ba, amma wato irin yadda annabi yake da sauƙi na fahimtar mutane. An fahimta? Ba za ka lokaci kawai yanzu mutum shigo masallaci kowa ya riga ya san ba a hiran ana sallah, kowa ya san ba daidai ba ne. A yanzu babu wannan abubuwan da za ka mutum ya shigo cikin masallaci ya zo kawai tsaya kan wajen da mai ce da shi tashin kiyama. Na ba ka saurari wannan shirmin ba. Amma dai abin da ake so a gane shine yadda annabi yake da sauƙi da sauraron mutane, kuma tare da hatara, domin annabi yana gane kowane mutum, ko kyauta ce ko yabo ne, in ka yabe shi in ya san baka cancanci ka yabanka ba na gaskiya ba ne, ba na cancanta ba ne, ba ya karɓa. Ko kyauta ka bashi in ya gaba wanda shi bace ba ya karɓa. An fahimta? To amma dai abin da yake son faɗa shine yanda annabi yake sallallahu alaihi wasallam. Yace ya nabiyallah, ya ce ya annabin Allah, ya daga murya a masallaci ran juma'a na huɗu ba, mata sa'a, yaushe ne tashin alkiyama? Faqala annabi ya ce wa ma a'adatta laha, sai masa uslubul Hakim. Bai ce da shi Allah ne ya sani ba, bai ce da shi wa ya saka ba, sai masa hanya mai sauƙi. Abin da kake shi uslubul Hakim, cewar kai masa magana ta hanyar hankali. Annabi ya ce wa ma a'adatta laha, me ka tanadar wa alkiyama? Ba magana ce ne yaushe za a yi ta ba, ba za a bata lokaci a ce gobe ne ko jiyo ba, ko ba me abin yi a ranar, me kai shirya. Kamar ka zo ka ce yaro shi da babansa, wai ni yaushe za a yi min aure ko?
Sai a ce na budurwar ta ko a ce shi ka shirya, ko ka yi gida ne, ko kana da sana'a ne, ba za ta shi ba za masa auren ba. Sai a yi masa tambayar da yake ita ce muhimmiya inda zai kawo amsa. Kana son aure, ai wani ne sauƙi, me sana'a ka, ina gidan da ka gina, ko kan za ka saka. Kaga baka hana shi aure ba, amma ka ce da shi yayi. Ko ɗalibi shi da malamin sa, yaushe za a yi jarabawa, ya ce ka gama karance syllabus da aka shirya ma. An fahimta da shi kenan. To annabi yake wa ma'adatta laha, me ka tanadar mata ta alkiyamar? Kale ce ma'adatu min kabir, ba wani babban abu na tanadar mata ba, illa anni uhibbu Allah wa rasulahu, sai dai ni ina san Allah da manzonsa. Fa qala annabi ce al-mar'u ma'a man ahaba, ai shi mutum yana tare da wanda yake so. Qala Anas, Anas ya ce fa ma ra'aytul muslimina, ban taba ganin musulmi, ina nufin sahabbai, farihu sun yi nuna farin ciki da murna ba ba'adul islam, bayan zaman su musulmi, ashadda mimma farihu yawma idan, kamar yadda suke farin ciki a ranar. Domin kowane sahabi na san Allah, kowane sahabi na san annabi. To yaji an ce wanda kake so kana tare da shi, sai abin farin ciki ne. Amma wannan da yake cewa ya tarar da mu da san Allah da annabi abu ne muhimmi. San Allah da annabi wanda muke yi yanzu, alhamdulillah, mun gode Allah, muna san Allah da annabi, amma sai kai kamar yadda wancan mutumin kauye yayi na gaskata Allah da annabi a zuci, gaskatawa ta gaskiya. Kamar yadda idan ka ji alert a wayarka, ka san kuɗi sun shiga, albashinka ya shiga, ko kuma ka san nawa ne. Kamar yadda idan aka waye gari ya zama na cewa ka zo za ka tafi gidanka, ka san ka bar kuɗin cefane, ka san ka bar kuɗin cefane, ka san matarka kuna shiri ta ba wata matsala, ka san zaka je ka samu abinci a gidanka. Kamar yadda zaka ɗauki ka tafi banki, ka tabbatar zaka samu kuɗi. To sai ya zama na imaninka da Allah da Annabi da kansu da ƙaunansu sahihi ne, kamar yadda uwa take son ɗanta. Kamar wancan balaraban ƙauye da ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana huɗuba, shine mutane magana game da lahira, sahabbai suna kuka, shi kuma yana ta dariya, ina murmushi. Aka annabi ba ya ce, kai ya mutane ne musu maganar lahira, za a yi hisabi, za a yi kaza, za a yi kaza, kai kana murmushi. Yace ya Rasulullahi, wai waye kace zai hisabin nan ne? Yace Allah. Yace shi zai nake murna, ba mutum ne zai mun ba. Na san Allah Allah ne zai yi sa nake murna, na san ba zalunci, san ba za zalunci ne ba, ba mutum ba ne. To kaga duk da cewa shi ya riga ya nisa tunaninsa ne wannan, amma a matsayinsa na mai ƙaramin tunani ya yarda cewa Allah ba zai zalunce shi ba, da haka yi natsu da alƙiyama, saboda ya san wanda zai masa hisabin ba mutum ba ne, bari ya zaɓi wanda ya masa, ko kuma ya maka ƙari, ko ya maka sharri, ko kuma ka ɓata masa rai ma ya ce ka tafi wuta kawai, hankalin sai kwanta, shikenan ko. To kaga shi wannan imaninsa a zuci ya yarda cewa lahirar nan gaskiya ce, kuma tunda Allah ne mai hisabi, to me ne kuka? Kamar misali a ce Road Safety ko GIO yana taking na lasin, na abu kashe wuta, na abin danja mai triangle, duk abin da yake so ya tambaya kai kana da shi cikakke, da ba za ka kwana ba, kawai zaka ce kawai shi nake jira ka zo wajen sa kawai ni zo shi kenan, saboda me kana da tabbas. To irin wannan ake so mutum ya zama tsakaninsa da Allah, cewar zuciyarsa ya zama da cewa Allah ya san da gaske shi, ba kawai sha'awa ba ce wanda yake in aka ci karo da bukatarsa da abin da Allah yake so, zai aje abin da Allah yake so ya ɗauki bukatarsa. Kamar wancan mutumin da suka yi saban da Mu'az bin Jabal, wanda bai iya ma sallah ba, domin ya dawo daga abin nan Daga ɗauko ruwa ya zai samu Mu'azu ya kabbarta sallar isha. Shi yana gashi tun safe tafi nemo ruwan nan bai samu shi ba. Na biyu ya dawo a gaji, ga dare yayi, ga yunwa, ga gidansa bai karasa ba, ya ga an tada sallar isha, yayi magariba a hanya, ya kabbarta. Mu'azu ya karanta Fatiha, ya jawo Bakara, shi bai ma san Bakara ba ko ya zo ayi ruku'u shuru, ayi ruku'u shuru, ayi ruku'u shuru, ayi ruku'u shuru, kawai ya gana ta karatu kawai sai ruku'unsa kawai sai ruku'u ya dago ya tafi sujuda, ya dawo ya gama sallarsa shi kadai ta tafi kawai. Ba wai koma gefe guda yi sabuwa ba, wannan da iga ta ishe shi kawai mata ruku'u kawai. Ko bai da ko ya dago ya je ya gama sallarsa, ya raka a hudunsa kawai sallar ya tafi. Bayan ya gama, an gama sallah, Mu'adh bin Jabal wani ce da shi, wani ya zo ya bi ka sallah amma ba gama ba, yanke kayan sai tafi sa. To shi ya munafiki, domin sallar isha munafiki ne baya san. To ka san zancen duniya, sai aka je cikin dare aka ga masa aka ce ai an ce kai munafiki ne dan baka yi sallar isha a jami'i ba. Safiya da yi tafi wajen annabi, sai ya Rasulullah, kaji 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 na zuwa samu Mu'azu ya kabbata sallah, ya zo wajen ta ya zauna, da ya kabbata sallah ya dinga wani wani wusu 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 wusu, ni ban ma san me yake kuma shi bai san Bakara ba, bai san ta ba. Yace kama wani surutu irin da yanda kakan yi kai ta bayanan nan in kana sallah, ya ce ka dandano ka dinga mu, ni ba ma na fahimtar da kuke faɗa. To shi ma kai je ya zo wajen ka, ya zo ka yi sallah isha a wajen ka, ya bi ka sallah, bayan kai isha ya je unguwar mu mai mana sallah, kuma ya ja mana doguwar ya kama Fatiha, ya kama lusu. Annabi ta to kai ne kake karantawa, to kai Fatiha, ya ce to nake Allah kada ka sana wuta ka sana aljanna kawai in yi ruku'u. Kaga wannan ai bai take minti. Ita da shi nake kawai ita, amma irin wannan abin naka ka karanta Fatiha ka dinga yin wanda Mu'azi shi ma shi ke yi, ni ba na yin wannan. Annabi ce to ai wannan abin da muke wu din da baka fahimta, wuta da aljanna muke so mu shiga, kada mu shiga wuta, ko muke mu gama aljanna kada mu shiga wuta. Mu'azi ya ce wai ni munafiki. To bari ba ga mayaka nan sun zo ba, za a yi mutanen Makka sun ce za su kawo hari, to ni da shi na ga waye munafiki, Allah zai ga waye sahihi a cikin mu. Yace ya ɗauka wannan dogo sanar da yake yi ita ce kaga wannan abin tausayi ne. Bayan an zo an gama yaƙin Uhud, annabi ce da Mu'azi, na abokin rigimar nan takanni da kai da yake rigima da mu. Aka ce abinci ko ka je ka same shi ya kashe mutum 10, shi kuma an kashe shi. Yace yayi wa Allah gaskiya, Allah ya masa gaskiya. To wannan ake buƙata, ba kawai ga ni man na sa Allah da annabi, wannan ko bai san Allah da annabi. Amma ka zama kana san Allah da annabi kamar irin san dan Albania ko dan Bosnia ko dan Chechnya musulmi ya sha giya ya bugu, in ka taba Allah da annabi kuma ku rigima da shi, alhamdulillah wannan ne kyau. Amma kuma ya kamata kuma ya zama a lokaci guda martabarka da mutuncinka ya zama daban. An fahimta? To dan saboda wannan yana da daɗi, sai ko mutum ya sa riga ya shiga ya tsalle kawai tafiyarsa, ita ya neman na sallar da annabi, gaskiya ne kana sallar da annabi, amma ya rayuwarka take, mu'amalarka da halittar Allah da kanka shi ne. Haka musulmi sun yi murna da wannan saboda cewa suna son Allah da annabi, domin san su da Allah da annabi sahihi ne. Misali Ka'ab bin Ujra, ina so ne saboda mutane su dinga gane me ake nufi da addini, tasirin addini, ba kishin addini ko san addini ba, tasirinsa. Kamar da Ubangiji yake cewa ara'aita allazi yukazu bidin fa zalika allazi yad'u yatim. Aikinka in bai nuna sahihin rayuwarka ba, to wannan babu addini ka. Kaga Ka'ab bin Ujra kawai yana zaune cikin sahabbai, ya tashi kawai sai ganin sa aka ya zo da dabino a hannu. Annabi ce ne ke kawo maka ne ka ci. Me yasa? Yace na fahimci kana jin yunwa. Kaga ba annabi ne ya ga masa ba. Sai an ga sunna jin yunwa, ya ce na ji muryar kamar yadda kake magana da yunwa a jikin.
Yace to na gaje ka samu dabino kai da baka da gona. Yace na tafi ne na je na samu, na je yawon leburancin samu aikin da zai yi in samu maka abinci ka ci. Kaga in tafi je iyo leburanci ne ya kawo annabi ci abinci, aikin da annabi bai sa shi ba, bai ma san zai je yi ba. Yace na je na samu wani Yahudi na ce zan bashi, zan masa baiwa. Yace sai dai na yadda kowane guga ɗaya abin da dabino ƙwaya ɗaya. Yace na yadda. Haka na dinga jawo ruwan nan, ina zuwa ina bar ruwa ina dawowa, ana tara min dabino na kirgawa, sai da ya zo dabino cikin in an yi sallar isha ka fita ka samu mai dabino ka kamfaci cikin nan ka ware waje guda ka ƙirga guda nawa ka baka. Kaga bai tashi ba, amma saboda san annabin da yake da kishi cewar yana so ya faranta masa. Wannan shine abin da ake buƙata. An gani? To daga ba kawai abu ne mai sauƙi kawai mutum ya ce yana salar zunubi ba. Eh, wannan gaskiya ne. Amma kamar da Shafi ya faɗa, uhibbu salihin wa lastu minhum la'alli an anala bihim shafa'a wa akrahu man bida'atuhu al-ma'asi wa in kunna sawa'an fi sana'a. Shine abin da ake magana. Babu ne shi babu fadlul kabir, darajar babba dattijo. Da aka ce wannan dattijo ne, to ka mutunta shi, domin mutunta shi mutunta Allah ne. In an ce wani yaro ne ƙarami, ka girmama shi, ka mutunta shi. Mutunta shi mutunta Allah ne, girmama Allah ne. Sai kowane mutum ya girmama babansa. In dai mutum mai mutunci ne, zai so ka girmama babansa ko uwarsa. To a kenan ka girmama uban wani saboda a girmama naka uban. Kamar yadda malamai suka faɗa, in ka girmama Allah zai kawo wanda zai girmama naka. In ko ka ce ai babanka ya mutu, uwarka ta mutu, sai Allah ya kawo maka kuma wanda zai girmama ka in ka kai inda kake buƙatar girmamawa. Allah ya alkawari wanda ya girmama wani dattijo, Allah zai kawo masa wanda zai girmama shi, shi ma in ya kai wannan matsayin. Sai haka maka ce wannan dattijo mutunta shi, ba ruwanka da dan uwanka ne ko ba dan uwanka ba, ka mutunta shi. Dan me? Saboda waɗannan shekarun da yayi ba za su tafi a banza a ce ba wani abin kirki da yawan adam. Shi ne abin da ake so a gane. Kamar misali ma'aikacin gwamnati ba ya shekara 35 ba ne ritaya ko? To ka ɗauke shi ka ce ba mutumin kirki ba ne misali. Kana so ka ce a shekara 35 da yana aiki bai wani mutumin ɗaya abin kirki ba. Da rashin kirkinsa. Akwai wani adam a duniya da zai shekara 30 yana tuka mota ta haya ko kabu-kabu ko yana aiki a gwamnati ko a kamfani, a ce wai wannan shekara 30 ɗin bai yi wani mutumin wani mutum ɗaya abin kirki ba. Wannan ba zai yi ba, komai rashin kirkinsa. To ashe kenan naka ce wannan dattijo ne yana buƙatar girmamawa da mutuntawa. Saboda me? Saboda a wannan rayuwar ta baka san iya abin da ya na kirki ba, baka sani ba. Kuma idan mutum ya girma, zuciyarsa yanzu take karewa, ta yi taushi, tarsu. Shi sa in aka ce da shi ma ya ƙarya yake jin zafi, saboda yana ganin ƙarya ko da ita ɗin yayi baya so a ce yayi ta, bare mutuncin sai yake so. An fahimci abin da ake to. حدثنا أحمد بن عيسى قال حدثنا عبد الوهاب عبد الله بن وهب. Yau wancan hadisin da muka karanta ma yanzu, almaru ma aman ahabba, ai kaga akan sa ne Bukhari ji Basra, mutanen Basra suka ce da shi suna ce musu hadisi, ya zauna ya ga musu hadisan da ban sani ba. Hawa suka shigo masa hadisi guda 100 mutum 10 akan su kure shi. Shi ne zuwan fada cewa suka ce tunda suna so su kure Bukhari, suka ɗau isnadin wannan hadisi suka sa a nan, suka ɗau isnadin wannan suka sa a nan, matanin suka hargitsa hadisi guda 100 mutum 10 kowa zai da shi da niyyar su kunyata shi, sai kuma jarraba shi su ga cewa da gaske ne malami ne ko malami ne. Suka zo suka gama faɗar su, ya ce ban sani ba. Suka fara tsalle shi ta ku zo in gyara muku abin da kuka yi. Sai ni gyara musu. To wannan hadisin naka da ka faɗa ba haka yake ba, ga yanda yake. Bayan ya gama ce kuma ku ji tsoron Allah.
Amma da yake Allah ne sai da hukunta su. Domin Allah ba ya so wulaƙanta ɗan adam, ba ya so wulaƙanta ɗan adam, sai da ya hukunta. Saboda in mutum ya wulaƙanta ka, kada ka tada hankalinka. In ka wa Allah sai ya muzanta shi a kanka, sai ya muzanta shi. Kada ka tada hankalinka, duk wanda ya yi maka ba daidai ba ya haƙuri, sai Allah ya muzanta wannan mutumin da ya muzanta ka a kansa. Kamar da suke misali, Kanabi matashi ne, almajirin Maluku ne, daga cikin manyan almajiransa. Amma kafin ya zama almajiransa ya zo aikin Maluku, ya zo aikin haji. Mutane da suka isa da samari da manya sun zaku Maluku, wani ya riƙe masa takalmi, wani ya riƙe masa buta, ana masa abubuwa na girmama. Ka za ka samu wani ana girmama wani, shi kuma lokaci ke so ya muzanta wani misali don ya ji daɗi. Misali ko sarki ne aka tsana cewa ana ɗaga, sai wani kuma lokacin zai haka yi yoyo ce mu bata shafe mu misali. Sai zo saurayi ya zo kama ragamar dokin Maluku, ga mutane fa sun taho suna girma shi, ita sako kuma ba Malikun nan ba yaro ba, amma yamma Malikun ne yake da shi, sai duko kansa ya ce annabi ya ce idza lam tastahi fasna amashi, kin baka jin kunya abin da ga dama, ya ce ko zaka bari in ci gaba tafiya ta. Sai gashi ya zo ya ta karya masa zuciya. Yanzu in ana maganar almajiran Maluku yana cikin. Kada ka yadda, kada ka tada hankalinka, an sai Allah ya kawo maka rana. An fahimta? Sai dai kawai dan adam baya da haƙuri, ya fi son riba yanzu yanzu. حدثنا عبد الله بن وهب عن أبي صخر عن أبي قسيط عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي من لم يرحم صغيرنا، wanda baya tausayi da jin kai da tausasawa da ƙananan yara ƙanana, wanda baya jin tausayin yara ƙanana, baya musu rahama, wa ya arifu haqqa kabirana, ba kuma ya ganin girman manyanmu, baya mutunta su, falaysa minna, wannan baya cikin. An fahimta? حدثنا علي قال حدثنا سفيان حدثنا ابن أبي نجيح عن عبيد الله بن عامر عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنه يبلغ به النبي صلى الله عليه وسلم، yana jingina wannan magana yana kai ta zuwa ga annabi cewa annabi ne shi kale shi man lam yarham sagirana, wanda bai ji kankananan mu ba, wa ya arifu haqqa kabirana, bai san martabar manyan mu ba, falaysa minna, baya cikin. حدثنا محمد بن سلام حدثنا سفيان بن عيينة عن ابن أبي نجيح سمع عبيد الله بن عامر يحدث عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنه يبلغ به النبي صلى الله عليه وسلم يشي daga annabi. حدثنا عبدة عن محمد بن إسحاق عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جدته عن جده رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من ذا الله يشي ليس منا من لم يعرف حق كبيرنا، wanda bai san martaba abin da ke cewa haƙƙi a nan, dacewarsa, right nasa, matsayinsa, kimarsa na shi babban, wayar hamsa girna kuma bai ji kankanan nan mu ba. Hadisuna Muhammad misali kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nunawa, wanda wannan tarbiyyar sahabbai suka ɗauka, ganin girman Abubakar saboda girmansa, hatta Ibn Abbas da martabar da Allah ya bashi, amma in ya zo masallaci ina dan majalisa Umar, dan majalisa ne, ko yana son magana ne inda kawai mutum dan ya je wata majalisa sai ga kawai a gidansu ma shine uba kuma ba gaira ba dalili, wai saboda ya je dan majalisa ko saboda yana da kuɗi. Ba haka ba ne, sam ba shi da wani haƙƙi, iyayensa iyayensa. Abdullahi dan Abbas dan majalisa Umar bin Khattab, amma idan aka zo sallah A san na uku yake tsayawa ko na huɗu, saboda yasa akwai na gaba da shi. Baya cewa a shi dan majalisar Umar bin Khattab, tare da cewa yana koya Abdurrahman bin Auf Qur'ani. Wannan bai sai bashi cewa a'a ya ce izo yi wannan ba, wannan saboda kiyaye wannan. حدثنا محمود قال حدثنا يزيد بن هارون أخبرنا الوليد بن جميع عن القاسم بن عبد الرحمن عن أبي أمامة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال النبي shi wannan Abu Umama shine wanda ya zama cewa yana cikin karɓi, Allah ya kawo masa sauƙi, wanda Allah ya kawo masa kuɗi ƙarƙashin shimfiɗarsa, an tabbata labarinsa. Kale ce man lam yarham sagirana, wanda baya jin kankananan mu, wayu jilla kabirana, baya girmama manyan mu, falaysa minna, baya cikin su. Kaga wannan magana ce a dunkule gaba ɗayanta, cewar ka girmama manya, ka girmama babba. Kaga idan da alal misali ya ce musulmi suna ɗaukar wannan, shikenan. Me yasa Ubangiji ya ce in ma yablughanna indakal kibaru ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uff. Babanka da babanka idan suka tsufa, ko ɗaya daga cikin su ya tsufa, ko me zai ma kada ka ce dan ne ko kai takaici, saboda kai so suke karayi su su mutu su baka, kai ma kuma so suke karayu don su su mutu su baka. Lokacin da suke kyautata wa rayuwarka, kai baka da amfani, baka da amfani. Dan jariri ne kai, ba za ka iya zama ba, ba za ka yi cin ba abin da za ka iya kanka komai. Su waɗannan mutanen guda biyu, babanka da babanka, su suka ɗauki wannan wahalar lokacin da ba za ka iya amfanin komai ba, suke maka wahala. To me yasa kai kuma lokacin da suka zo suka tsufa ko suka girma, sai zama na cewar su kuma sun zo suna buƙatar irin wancan gudunmuwar wanda su aka hanyar tafiya suke? Domin kai kana kyauta musu ne don su mutu ku rabu da su lafiya, kai ko suna kyauta maka ne don ka rayu. Kaga ba ɗaya ba ne, saɓani ne. Ka shiga motar haya, ka su a motar haya suke, tasha za su je sauka. Amma ga mutum ba zai iya girmama babansa ba, ba zai iya girmama babansa ba, ba zai ji nauyin babansa ba, zai ji nauyin babansa ba. Sai ka ga wannan, ko kanin babansa ko abokin babansa ko masoyin babansa, sai ga wannan abin tausayi ne gaya, wanda kai ma bataran za ka zo, kamar yadda wani dattijo a iya kalimi na babu labari a Madina, Allah ya ji kansa, cewa wani dattijo ɗansa ya ɗauko shi daga garinsu zuwa shi da shi aikin haji, yana ɗauke da shi, komai masa yake, baya ci da shi a'a, har ya kai inda ya zo aka waye gari tsuguna zai bayan gida, yayi bayan gida ba zai iya tsarki bai masa tsarki. Sai uban ya fashe da kuka. Sai ya fashe kuka, ita duk abin da kake kyautata min a duniya na yi wa ubana, duk alherin da kake min ne wa ubana, abin da ban wa babana ba tsarkin nan shi ne nake takaici, ina ma ni ma na yi masa tsarki. To da haka bayan da za a yi wani lokaci sai mutane su dinga samun tasko, amma kuma suna ganin kamar amma mutum ya ƙarye ya ƙarya ce aljani ne ko ya ce asiri ne, bayan tun shekarun jiya kansa asiri bai sani ba, yau uwarsa da ubansa bai sani ba, ko yau wani mutumin kirki bai sani ba, sai zo kuma ya dinga ganin kamar asiri aka yi masa ko aljani ne, bayan shine aljani shine asirin, bai sani ba. An fahimta? To na'am. Irin sadaka da istighfari suna taimakawa, musamman da ya riga yi wa iyayensa kuskure, uwarsa ta mutu ya riga ya bata masa, ko babansa ya mutu ya riga ya bata masa. Ai babban abin da zai shine ta istighfari dinga sadaka, ta istighfari na sadaka, yana istighfari na sadaka, saboda su ne maganin musifa. Dan kada Allah ya jeho masa wata masifa ko wani bala'in da zai zo ya gwammace ya kiɗa da karatu. Sai ya dace da sadaka da kuma istighfari da yi musu addu'a.
Wasu ko dan wasu zai kaurace masa?
Na?
Shi ko dan wasu yake irin wannan halaye za ka kaurace masa?
A ba za ka kaurace masa ba, saboda fahimta ce.
Idan abokinka ko ɗan uwanka yana saba mahaifansa, ba za ka ƙorace masa ba, kai sai ka ƙoƙari ka kyautata mahaifansa dan ka faranta musu rai maimakon bakin cikin da za su gani. Duk da cewa za su yi takaicin ba ɗansu ne musu ba, amma shi zai yi nadama ya dinga ganin cewa wani ba shi bai ne iyayensa abin kirki. Turawa da mutane suke birge su a ce ya rayuwa bature kansa da yana ganin cewar kowa ya rayuwar ganin dama, amma yanzu ya gano cewar yadda yake watsi da uwansa, yadda yake watsi da ubansa, ya gano hasarar da yake. Yanzu suna ta ƙoƙarin ya za su ƴaƴansu ƙanana su koma su san girman babansu da babansu, maimakon ya zo ya waye gari kawai garin su ɗaya da babansa ko ma unguwa ɗaya, ba ruwansu da shi, sai in Kirsimas ya zo 25 ga Christmas ya rubuta takarda kawai "Happy Christmas, Dad", ko January ya zo ya ce "Happy New Year, Mom". Dan wanda kati kawai sai fulawa kawai je kai, shikenan ya gama. Su ma sun so magana cewa ba daidai ba ne, ka kuma kana karambanin ka kuma sai kai. Saka in wani na wulaƙanta mahaifansa, kamata ya ka girmama mahaifan nasa don su ji daɗi, ka samu lada da kanka, ka samu lada ga mahaifanka. Shi kuma wata rana ya zo ya nadama da suka ci. Domin wasu lokuta akwai abin da yakan jawo su. Ta yiwu shi babansa ya ɓata masa rai lokacin da isa ki babarsa, ko lokacin da babarsa ta mutu an aure wata, kuma babansa ya fi girmama ita wannan mata a kansa. Wannan kuma kai kamar ce idan da uwarsa ba ta gida ko uwarsa ta mutu, idan babansa ya girmama matarsa da ya aura a kansa, haka ya kamata, domin ita ce matarsa, ita ce abokin rayuwarsa, kai ba zai rayu da kai ba, dole ka bi shi. Don ka gana ganin aini ya wulaƙanta babata, aini ya wulaƙanta ni, aini bai girmama ni ba, aini ya fifita kannena ko yayyena ko yan daki kaza, wannan duk kai ne kake ganin haka, baka san dalilin, baka san halin da ya samu kansa ba. Amma a zuciyarsa dole na san ɗansa, amma ba za ka iya sani ba. Kai ne kake ganin yana kinka ko yana wulaƙanta ka dan matarsa, dan ƴaƴansa da ba yake so, amma kai baka san zuciyarsa ba, baka san dalilinsa ba. Shi da kai ma sai ran da kai ma ka zo kai aure ka sun hare ka, wannan ba zai baka dama na ka ce a'a, ai tunda babana ya wulaƙanta ni ko ya wulaƙanta babata, ni ma ba ruwan da shi. A'a, baka sani haɗa su ba. Kamar yadda ya saba da labari a nan cewa Abdurrahman bin Auf, mahaifiyarsa Safiya, iyakar wulakanci da za a yi wa ɗa ta yi masa akan ya zo musulmi. Za ta zo ta sa Abdurrahman a ɗaure, a sa masa igiya a hannu, a dinga yawo da shi a Maka, ita kuma tana baya tana tsine masa albarka akan ya zo musulmi. Alhali babar Annabi sallallahu alaihi wasallam kanwata ce, kanwata ce. Kuma ita babar Abdurrahman bin Auf ɗin nan ita ce ɗaya daga cikin ungozomomin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma yau gashi danta ya zo ya dan ƴar uwarta, amma idan ta rufe, amma ta zo tana sawa ɗora masa igiya ana yawo da shi a Maka, tana bin sa tana tsine masa albarka, tana cewa yara su jefe shi, shi musu asiri, wai ya zo musulmi. Amma da ya tashi nuna cewar shi musulmi ne, Allah kuma ya tashi jarrabarsa, mace fara haihuwa, kuma sunan uwarsa ya sa. Sai zo wannan shine bambancin wannan addinin a ko'ina. Shi yasa wanda zai bi shi daban yake, wanda bai bi shi ba kuma shi ma daban yake. La yastawi al-khabith wa la tayyib walau a'jaba kasratu al-khabith. Lalatacce da mai kyau ba za su je ba, ko bai yawan lalatacce lalatacce ne. Da haka kai yadda ya wulaƙanta babansa ko babarsa ko me suka yi masa. Yi shugaba ma an ce ko dukan ka yayi maka bulala ya ƙwace dukiyar ka da ka kibin sa aka wanda ba saban Allah ba, bari babanka. Zaka iyaye wanda ya kuskure tsautsayi ya zame shi bai kira mahaifansa ba suka mutu, ya ta tuba ga Allah ya ta yin alheri da sadaka. Wanda kuma suke nan itarra Saboda babu wani zunubi da zaka yi wa Allah kamar mahaifinka, banda shirka, kamar sallah ce, banda kisan kai, babu zunubin da yake kin yin sallah, banda shirka, babu zunubin da yake saba mahaifa. Haka suke. An fahimta? To, babu ijlal kabir, babu ijlal kabir. Ne ijlal shine kana zaune wani babba ya zo, tashi ka bashi wuri ya zauna. In ya zo yana duru-duru yana neman kujera, sai ga taka. Ya zo yana neman yadda zai a ga yadda za ka yi. Ma'ana ne ijlali shine kamar fankan nan dukkan mu nan ta wuce mu, kowa kuma ya san fankokin nan akan mu suke. Shine ijlal, ka girmama mutum girmamawa da duk wanda yake wurin ya gani. In kuma ji yayi ya ji labarin ya san kai, shine ijlal. Da ake cewa jalla wa azza, jalla ɗaukaka, ɗaukaka babba, shugabanka ne, gaba yake da kai, ne gidanka ne, ka girmama shi, girmamawar da shi ya gamsu ka girmama shi, wanda ya ji labari ya gamsu, wanda ya gani ma ya gamsu. Shine ijlal. Haka wancan babin da muka gama shine ƙarshen kashi na ɗaya na wannan littafi. Yanzu muna cikin kashi na biyu. Yace babu ijlalul kabir, babin girmama babba. Nan babba da ake nufi muƙami, shugaban ƙasa, gwamna, ciyaman, sarki, hakimi, dagaci, mai unguwa, liman, ladan, dattijo, malami, wani babban mutum, permanent secretary, director, duk head of service, duk su ake nufi, deputy director, duk su ake nufi, senior officer, sai su ake nufi. Su wani wanda yake yana ya hau wani matsayi, speaker, duk waɗannan ana nufin cewar ka girmama su saboda wata tsiya ne su, domin kai ne a wurin, kai ma kana so, in kai ne a mahallin su zaka so. An fahimci abin da ake nufi. حدثنا بشر بن محمد أخبرنا عبد الله قال أخبرنا عوف عن زياد بن مخراق قال قال أبو كنانة، أبو كنانة يشي الأشعري يا روسل أبو موسى الأشعري قال يشي إن من إجلال الله، daga cikin girmamawa ga Allah, kun gani, daga cikin girmamawa da zaka yi wa Allah, ikramar zishaybatul muslim, dattijo mai furfura ka mutunta shi. Umar bin Khattab yana girmama Ka'ab bin Malik, Ubay bin Ka'ab, yana cewa da Ubay bin Ka'ab shaykhuna, saboda furfurarsa. Har yanzu in ka je ƙasar Igbo ko ƙasar Yarbawa suna ne, har ma mutum yana da sanko aka amma cire shi ma yake dan ka san cewar ba abin nan ba ne, kama Yarbawa da Igbo. An fahimta? To daga cikin girmamawar da za ka yi wa Allah, ka girmama dattijo. In ka girmama, ka girmama Allah. Shi yasa ai ba a son shi dattijo ya zama wani iri daban, saboda babban mutum. Daga inda ka shekara 60, to kana da kima a wurin Allah ta daban, domin ka cancanci fansho. Kamar yadda za a baka fansho aikin gwamnatin ka shekara 60, haka in ka shekara 60 a rayuwar duniya kake samun martaba ta daban a wurin Allah. In ka shekara 80 ya gafarta ma, ya zama kana yawo cikin gafararsa. To kaga to yanzu duk lalacewar musulmi, in da aka ce ya shekara 60, ai akalla da ya shekara 20 yana sallah. Ka ɗauka da ya zubar da sallah, ya yi shikincinsa ya more ko, amma da je shekara 60 za ga da ɗan taka buri ko. To To sai kaka ce wani mutum ya shekara 60 ya cancanci girmamawa, saboda kamar da Annabi ya faɗa ya cancanci Allah ya ji kunyarsa. To idan aka ce Allah yana jin kunyarka, kai ba za ka ji kunyarsa ba kai. Ba girmamawa ba ne a ce yawan ka shekara 60 ka shiga cikin waɗanda Allah zai ji kunyarsu. Kai ba ya kamata kai kuma ka zama kana jin kunyarsa ba kai ma. In ka shekara 80 kuma ya faɗi gafarta ma. Ashe kenan kaga wannan wani abu ne wanda yake ya kamata mutane su shi cikin tunani. To shine cewa Annabi ya ce inna min ijlalillahi, ce daga cikin girmamawa wanda zaka yi wa Allah, ikrama zushaybatul muslim, ka girmama dattijo musulmi, wa hamilul qur'an. Daga cikin girmamawa wanda zaka yi wa Allah, ka girmama hafizin qur'ani ko wanda yake ɗauke da qur'ani a kansa, gairi dalifi, wanda baya barna a kansa, wanda baya fassara shi ba daidai ba, wanda baya kin aiki da shi, wanda baya abin da yake rashin girmama ga Qur'ani, ka girmama shi. Wannan jafi anhu, ko wanda yayi watsi da Qur'ani, ka san Qur'anin kai watsi da shi, ko kuma ka haddace shi ka watsi da shi maka aikata shi, to banda wannan. Wa ikrama zis sultan muqsid, daga cikin girmama ka ga Allah ka girmama shugaba adali. To a nan rigima take, saboda shi adalci na shugabanni a al'ada a ko ina a duniya, talaka da mai mulki ba a san juna. Domin shi talaka kullum yana auna mai mulki ne da fahimtarsa, da tunaninsa, da ra'ayinsa. Amma an kana son ka gane yadda talaka yake da mai mulki, in kana da aure, dubi yadda kake saɓani da kai da matarka da 'ya'yanka. Ko kuma in kai kana shugabantar waɗansu mutane, ka dubi yadda kuke saɓani da wannan haka mai mulki. Na farko shi mai mulki duk lalacewarsa so yake burge. Ba mai mulki ɗaya da baya son ya burge, babu shi, babu shi. Shi yasa in ka koma Qur'ani zaka ga Fir'auna da Namaruz, waɗannan su ne manyan kafirai a Qur'ani guda biyu. Amma da zaka zauna ka nutsu kaga irin yadda Allah yake maganar su a Qur'ani, in ana maganar su kaga ba wai magana ce kawai ake kamar da kuma ana magana kan rago kansu ba. Salon maganar da Allah yake yi da su, tare da cewa ba mutanen arziki ba ne, amma salon za ka kalla. Saboda shi mai mulki burinsa ya burge, so yake kuma a ce ya burge, amma kuma akan samu akasi ya zo garin burgewa kai kuma maka ba daidai ba. To ba za ka iya hukunta shi ba sai ka tambaye shi me yasa yayi kaza, ka san dalilinsa, sannan ba shi da hujja kuma ya san danganci yake sannan. Amma ba haka ba za ka masa hukunci ba. Banu Isra'ila Fir'auna yana azabtar da su, amma yana azabtar da su ne saboda kabilanci. To inda mutum zai koma cikin Qur'ani ya ga yanda Allah yake magana da Fir'auna da yanda yake magana kan Namrud. Shin dubi dai ba lalatacce kamar Namrud, saboda kazantar maganar sa ma so ɗaya ka yi zancen su ba za ki maimaita ba. Amma Annabi Ibrahim an maimaita shi, amma shi Namrud ba sake zancen sa ba, tunda aka gama shi so ɗaya ba sake yin zancen sa ba. Amma koma ka karanta ayoyin a cikin suratul Baqara, kaga irin yadda Allah ya zance da shi, kuma ka koma ka ga ragowar kafirai yadda Allah yake amfani da kalmomin. Saboda shi mulki ko mai lalacewarsa yana da daraja, domin kayan Allah ne, aikinsa ne. Ba dole ne shi mulki a karan kansa abu ne mai albarka, kamar da Imam Malik yake faɗa, mai alheri, ibada ce da ba kamata, mai kusanci ga Allah. Amma idan an shafa mata kashi, wannan shafa kashin daban, mulkin daban. Dan babu wata ibada da take ta mulki, babu, babu. Domin an ce minti ɗaya na mai mulki yana daidai da ibada shekara 60 ko 70.
Dalili saboda abin da zai iya sawa a yi na minti ɗaya sai ka shekara 70 ba zai iya yi kawo maka wannan abu. Yanzu misali Fir'auna, ai Qur'ani ya ga mana alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala ta'qilu. Kaga shi jawo wannan ruwan, har yanzu kuma ga ruwan yana amfani, shi jawo shi. Amma babban abin da yasa Allah yake kin Fir'auna ba dan kafircinsa ba, dan azabtar da bawa bayin Allah da yake. Zaka yi wala tu'azzibu, ba dan imaninsa ne aka halakar da shi ba, dan azabtar da al'umma ne. To me yasa Lamaruzu, duk da malaman tarihi suna cewa sauro shiga hancinsa, amma Qur'ani ya ga maka halakar da shi? Bai ga maka ba, bai ga maka ba. Amma Karuna an ga maka an halakar da shi, fa khasabna bihi wa bidarihi al-arda, saboda ya muzanta dan adam. Domin Allah yana son dan adam fiye da kowa. Babu wani da Allah baya so. Abinda yasa Allah ya girmama tururuwa, saboda babu dabba a ƙananan dabbobi mai kishin ɗan uwanta, mai tausayin ɗan uwanta, mai son ɗan uwanta, mai kyauta ɗan uwanta, wanda ba ta da son kai, ba ta da son zuciya, tana son ɗan uwanta, tana halaka da ɗan uwanta, tana shiga musiba da ɗan uwanta, tana ɗaukar wahala da ɗan uwanta. Abin da yasa Allah yake girmama kuda saboda basirarsa, tare da gajin ƙarancin shekarunsa. Awa nawa ce aka ce yake gaba ɗaya? Na? Awa nawa ce? Na? Na? Kwana 3, awa 72 yake yi. Amma saboda basirarsa Ubangiji ya ɗauko shi ya kawo shi. Kamar yadda ya ɗauko sauro saboda halittarsa irin ta raƙumi ce da ƙari. Eh, fuka fiki, ba da fuka fiki shi sauro. Eh, sauro ba. Haka mai mulki ne, zalunci mai mulki ba abu ne mai sauƙi a auna shi da wuri ba, ba ka yi ba. Akwai zalunci da yawa a cikin masu mulki suna yi, akwai kuma adalci, amma sai ka auna su guda biyu za ka iya hukunta shi. To daga cikin girmama da za ka yi wa Allah, ka girmama mai mulki mai adalci. Sai ba a ce mai yin adalci, ba a ce da shi adali ba, saboda ba ne mai sauƙi ba, amma wanda yake yin adalci. Shi yasa lokacin da Umar bin Abdul Aziz ya zama halifa na musulmi, ya aika malaman Sham ya ce su zo, ya ce gashi na zama mai mulki, ya kuke kallo na? Ha, ran kai daɗe, ai alhamdulillah an yi sa'a mun samu jikan Sayyidina Umar, mun samu jikan Banu Umayya, ai kai mutumin kirki ne, aka dinga aika adali ne. Shi ku za ku gaya min yadda zan yi, shi ku tashi ku bani. Sai ɗauki takarda sai rubuta wasiƙa sai zuwa wajen Hassan al-Basri, ya ce gashi Allah ya jarrabe ni ya bani mulki, me abin yi? Gaya min shugaba adali, waye shugaba adali? Su fata min shugaba adali dan ga yanda yake. Yi masa wata dogo wasiƙa shafi 2. Amma a dunkule shugaba adali shine wanda yake riƙe al'umma kamar yadda ya kamata a riƙe maraya, wanda yake riƙe rarrauna kamar yadda ake riƙe al'umma, wanda yake riƙe mai ƙarfi. Shine abin da Ibn Munkadir yake, wanda yake gaba da kai ka bashi matsayin uba, wanda yake da kai ka bashi matsayin ɗan uwa, wanda yake ƙasa da kai ka bashi matsayin ɗa. Yace wannan shine adalci. To wannan adalcin da abin nan Hassan al-Basri ya rubuta, waɗannan su ne abubuwan da ya kamata a karanta mutane su ga me ake cewa adalci. Hassan al-Basri duka shi kuma abun ban sha'awa ya ce ya amiral mu'minin, shugaba adali shine kaza kaza, ya amiral mu'minin, shugaba adali shine haka. Ya gama, da ya gama ya ce in ma wasiƙan nan tawa ban kai ga abin da ya kamata ba, ka ajiye ta inda ake ajiye takarda mai kima, ka dinga duba. Daka shugaba Darajar shugaba da girmansa da martabarsa ba abu ne mai sauƙi ba. Muzanta shugaba, wulaƙanta shi, Allah baya son. Shi sa Fudayl bin Iyad, Ahmad bin Hanbal suke cewa da Allah zai ce ku roƙi ni su ɗaya a rayuwarku, za su addu'ar su akan shugaba za su yi. Domin shugaba ya zama nagartacce, kai ne da riba, in ya lalace kai ne da cutuwa. Amma babban matsalar shine cewa rashin karanta. Wasu lokuta man ana bayani kan haƙƙin shugaba da martaba, sai mutane su ɗauka maka mafadanci ne. Ba kuma fadanci ba ne, cewa hasara ce babba mutane suke jawowa zagin shugaba, cin mutuncinsa, muzanta shi. Domin Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce shugaba inuwar Allah ce, al-amiru zillullahi wa man ahalahu ahalahu Allah. Wanda ya muzanta shi sai Allah ya muzanta shi.